Gaba ake gane zurfin ruwa, mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin naka ne ɗan uwa, domin kuwa yana taimakon rayuwar mutane.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba shirin na da daɗin gani.
Shirin Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa shiri ne da ke gayyato muku manya-manyan mutane don jin yadda suka sha gwagwarmaya a rayuwa domin ya zama abin koyi ga na baya. Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa, shirin Hausa Bakwai tauraruwar al'umma.
Gane zurfin ruwa, mutane.
Barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa. Shirin Da Na Gaba shiri ne wanda hukumar gidan talabijin ta Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke yada shirye-shiryenta a dukkanin Afirka, kusan ƙasa 54 da ke kallon mu a halin yanzu, da ma makwabtan ƙasashen Afirka irin su Amerika da kuma Saudi Arabia. Masu kallon mu, kamar kullum a kowane sati mukan kawo muku wannan shiri na Da Na Gaba. Mukan tattauna da al'umma waɗanda suka jibanci musamman kan al'amuran yau da kullum, da kuma waɗanda suke jagoranci na abubuwa daban-daban a wannan lahiya ta Najeriya. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu sake haɗa ku da wani babban baƙo wanda wa'yansunku ba baƙo ba ne a idon shi, da kuma shi babban jangwarzo ne wanda yake ba mu gudunmuwa a kan wannan shirye-shirye a wannan gidan talabijin mai albarka na Hausa Bakwai TV, wanda ake kira da Comrade Muntari Abdu Ruma, wanda sananne ne wajen ba da taimako musamman ga al'umma da kuma yadda ya nasabi da su kansu al'ummar, wanda kuma babban basarake ne a ƙasar Ruma, wanda ake kira da Alhaji Muntari Abdu Ruma, Raya Karkarar Ruma. Ranka ya daɗe, masu kallon mu za su so su ji ɗan takaitaccen tarihin rayuwarka kafin mu tsunduma a cikin wannan shiri.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Ni an haife ni a garin Batsari, hijira 1967. A nan na yi firamare na, na zo Government College Katsina a 1980. Daga nan na wuce makarantar kimiyya da fasaha ta Hassan Katsina Polytechnic. Kuma na yi 'yan karance-karance dai bakin gwargwado, wanda yake a zaman yanzu kuma ina aiki tare da gwamnatin jihar Katsina. Na kai matsayin mataimakin darakta. Sannan kuma ni ne chairman na ainihin haɗaɗɗen ƙungiyar ƙwadago ta TUC, sannan chairman kuma na ƙungiyar manyan ma'aikata ta jihar Katsina. Sannan sakatare na kammalallen ƙungiyar ƙwadago kuma ta haɗa kai ta TUC da NLC ta jihar Katsina. Kuma sakatare na ainihin nema ma ainihin ma'aikata yin sasanci kan haƙoƙin ma'aikata na jihar Katsina. Sannan kuma ni ne raya karkaran jihar Katsina, raya karkaran Sarkin Ruma a cikin jihar Katsina. Yes, insha Allah.
To ranka ya daɗe, a duk da nasabi da irin gwagwarmaya da kuma karance-karance da ka yi, wanda shine ya nasaba da irin wannan jajircewa ta shiga fanni-fanni na ayyuka da kuma shiga hulɗoɗi na al'umma da ita kanta wannan sarauta da ta zo ma. To ranka ya daɗe, masu kallon mu za su so su ji akwai wani abu da ya nasabi da wasu abubuwa waɗanda suka baka tagomashi ko ƙwarin gwiwa wajen gudanar da karatunka, musamman matakin farko da karatu da ka yi a ciki?
Ni karatu na a matakin farko na fuskanci ƙalubale mai yawa.
Ni ga Allah, in na ce zan ba da tarihin, lokacin ba zai ba da ba, amma dai na fuskanci ƙalubale wajen karatu na matakin farko. Yawancin karance-karance na na yi su ne bayan na shiga aikin gwamnati, wanda yake har na kai ga matakin yin digiri a kan fannin lissafi. Sannan ina tabbatar maka da na yi attending courses a nan cikin gida Najeriya da kuma ƙasashen waje. Ko kwanan nan na samu ainihin fellowship award na ainihin Institute of Consultants na Management na wanda yake ƙasashen duniya 50 suka anda aka na samu fellowship a Abuja, a nan hotel ɗin nan na Sinoni da ke Sinoni Chinese restaurant da ke Abuja, wadda yake ta wannan babban abun nan ne, babban certificate ne, babban certificate ne. Tsakani ga Allah, ba kowa yake samun wannan dama ba, ni dai Allah ya bani wannan dama.
Me ya ja ra'ayinka kake shiga harkoki na al'umma?
To, alhamdulillah, ni tun tashi ina ƙarami na, ni mutum ne mai sha'awar in ga wani yana yin taimako, kuma ni kaina ina ta roƙon Allah ya ban dama in ga na taimaki al'umma. So haka Allah ya ni. Yan uwana sun san wannan. In akwai masu zuwa suna ta ce mana, "Wai kai baka aje komi?" Ce musu, "To ai aje wani abu a rayuwa ta Allah ce. Shi Allah shine zai ban maka, kuma abin da kake ba da shine zai dawo maka da izinin Allah." So wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka bani sha'awa da dama ta samu har nake yan shige-shige duk inda ake nemo taimako a taimaki al'umma, na kan yi bakin ƙoƙari na. Sannan kuma ni mutum ne wanda na tsani zalunci duk inda yake. So a mataki na aikin gwamnati, tsakani ga Allah, duk wanda na ga an zalunta ga aikin gwamnati, tun kafin ma in shiga ƙungiya ta kwadago, za ka ga tsaye nake akai. To har Allah ya zo ya bani wannan kujera wanda yake a zaman da ake ciki yanzu, kuma muna bakin ƙoƙarin mu kan ainihin kare mutunci da kuma haƙoƙi na ma'aikata na jihar Katsina.
To, baya ga karatu, ranka ya daɗe, da ka ba mu tarihi ko kuma ka jaddada mamu inda ka sada kanka wajen gudanar da karance-karance. A bayan ka kammala, akwai wani abu da ka yi na nasabi da wasu ayyuka wanda ba na gwamnati ba kafin ka shiga gwamnati?
To, ni Allah sani mutum ne wanda bani zanna haka nan. Nakan yi, ina ɗan hulɗa ta kasuwanci kuma ina yin noma. Na san noman nan saboda na gaje shi. Ba da manta, akwai wani lokaci da aka tara matasa, akwai wata haɗaɗɗar ƙungiya tara matasa wanda aka tara mu da 'yan majalisu da wasu manya a cikin gwamnati kan abin da ya shahi nema ma matasa sana'o'i, wanda aka yi maganar a lokacin da ita wannan gwamnatin ta zo tana sabuwa, ta yi niyyar ta karkatar da ainihin wuraren samun kuɗaɗen shigarta daga man fetur zuwa noma. So wannan lakca na yi, lakca nan na faɗa, na ce gwamnati wancan lokacin ba da gaske take ba, saboda ni manomi ne, kuma na yi challenging, na ce in gwamnati da gaske take, ga abubuwan da ya kamata a ce ta yi, wanda yake har yanzu ba a yi ba, kuma in ka lura wannan abun bai samu nasara ba. So na akwai lokacin da gidan talabijin na Liberty shi ma muka hira makamanci irin wannan wanda na faɗa, wanda lokacin na yi, akwai wani wanda aka hira da shi lokacin nan, an yi amfani da magana Anchor Borrowers, aka je aka tara dalar masara da shinkafa, wanda na ce wannan abun duk boge ne, ba gaskiya ba ne ba, kuma ga ta tabbata, ta tabbata, ta tabbata. To ai Alhaji, gwamnati inda gaske take wajen kan abin da ya shafi noma, na farko dai a samu tsaro, ingantaccen tsaro inda za a ƙyale mutane su je su yi noman nan, because arewacin nan, arewa ita nan ake yin noman abincin kai tsaye. Yawwa. Sannan na biyu, in gwamnatin da gaske take, irin kuɗaɗen da aka ce an kashe wanda nake gani rubuce, to ina tabbatar maka rabin su in aka same su, rabin kaɗai, to Najeriya tana iya ciyar da Afirka baki ɗayanta inda gasken ake. Yanzu in ka tafi misali, bari in baka misali ɗan takaitaccen misali, in ka tafi hanyar Zobe, babu inda damina za ta yi kwana 40 cikakke ba a riƙa buɗe ruwan Zobe yana tsirara a banza ba. Haka ne yake tafiya. Ka lura akwai projects tun lokacin Umaru, marigayi Umaru Musa Yar'adua, na bi wurin na ga an yi canals Cewa za a riƙa buɗe ruwan a yi noma na rani da damina, haka za a samu akalla wata 12 kenan ana noma.
Ranka a nan kana ga ba mutane ba ne suka yi ketar musu wajen gudanar da ayyukan noma?
To ba haka ba ne. Wani ketar musu? Mutane na son yin noma, harkar tsaro ta hana. Mutane na son yin noma, taki ya yi tsada. Mutane na son yin noma, ba su da ma'aikata na gonar da za su ba su shawarwari. Ma'aikata na mutane na son yin noma, baka da inda za su ce su ciwo rance ba tare da ruwa ba cikin sauƙi. To ina noma yake? Eh, ina noma yake? Shi yasa tun wani lokacin na challenge, na ce gwamnatin Najeriya ba da gaske take ba. Na faɗa lokacin da gwamnan Central Bank ya zo yake magana cewa an samu nasara kan irin kan maganar noma. A gidan rediyon Liberty akwai wani Hakim Baba Ahmed ya shiga yana bayani, kuma na yi counter attack, na shiga a gidan talabijin na ce wannan duk labari ne, mushroom ne kawai, an shirya shi ne a tahi at manomi yana can at grassroots, yana can ƙauye can ne, shine mai tiya 5, tiya 10 zai kawo kasuwa a sai kawai haka ba. Amma sun sa kuɗi sun sayi abubuwan su, sun zo sun yi dala, an zo an yi launching. Wannan dala ita za ta ci da Najeriya? Wannan dala in aka murje ta, ina tabbatar maka da in tuwo aka bai ce ba ta ciyar da arewa ita kadai.
A matsayinka na basarake a yankin Batsari wanda yake a cikin jihar Katsina, kuma wannan yanki akan samu irin wannan abubuwa da ka faɗa na rashin tsaro da kuma rashin harkokin noman dalilin da shi tsaron. Akwai wani gangami ko kuma wani tunani da kuka taɓa yi na masu faɗi a ji wajen ganin cewa an shawo kan matsalar wannan domin haɗe kai tare da ita gwamnati?
To, shi magana tsaro tunda ta yi ƙarfin gwamnati yanzu. Yanzu ƙarfe 4 yanzu da wani abu da muke tattare da kai, in mutum ya isa ya bi hanyar Batsari, 8 na safe an tare hanya. Ita ce kaɗai hanya yanzu daga Katsina za ka iya zuwa Batsari, duka kilomita 47 tsakaninta da babban birnin tarayya na jiha. Amma ba mai garanti in ya bi hanyar nan, babu. Za a tare ka, a ɗauki bindiga, a kidnapping ɗinka, a kidnapping ɗinka, sai ka biya maƙudan kuɗi. Kuma alhali yanzu mutanen ma ba su da kuɗi, duk an talauta su, ba kuɗin da za a biya. To noman ma bayewa. Yanzu ko shekaran jiya an ɗauke wani bawan Allah, bayan sun aiko mashi cewa ya ba da, sai ya biya ₦80,000 sannan su bashe noma. Kuma ya je gone kuma suka ɗauke shi. To wane garanti gare ka cewa in ma ka ba su kuɗin, ka biya su harajin, za su baka ka je gona? So wannan duk ba wannan. So ni ina ganin yana da kyau tsakani ga Allah gwamnati ta tashi tsaye kan magana abin da ya shafi harka ta tsaro. In ba a dai tashi tsaye ba, tsakani ga Allah yunwa ba za ta ban mutane ba, kuma talauci ba zai ban mutane ba. Kuma idan akwai yunwa akwai talauci, to ilimi ma ba zai samu ba.
A wani lokuta da suka wuce an faɗi Batsari cikin su ne na biyu waɗanda a Afirka wajen gudanar da shuka dankali. Ya wannan magana take a yanzu?
Kafin wannan harka ta tsaro, wannan zance haka yake. Babu wata area wadda suke noma dankali da rogo. Rogo, muna noman rogo, wannan rogo. Tun lokacin da Obasanjo ya kawo kan magana noman rogo, tsakani ga Allah mutanen mu sun karɓe shi hannu biyu. Kuma haka noman dankali, shi wannan sun ma mutanen mu sun gaje shi ne. To amma yanzu an ce maka ba amma baka ka je gona ba bare ka noma. So yawancin tattalin arzikin mutanen mu dama ya danganta ne ga noma. To kuma rashin tsaro ya hana ma a je gona, eh, bare a yi noma.
A matsayinku na sarakuna na wannan yanki, akwai wani abu da kuke yi don mun ku rage ma mutane raɗaɗi, ko ta hanyar shawara ko wani abu makamancin haka?
To, mu dai muna yin bakin ƙoƙarinmu. Allah ya sani, mai girma Sarkin Ruman Katsina, hakimin Batsari, duk a cikin hakiman da ke nan area inda harka ta tsaro kyau, shi kaɗai ne hakimin da bai baro jama'a shi ba. Yana nan yanzu magana da nake yana nan tattare da su. Kuma babu dare babu rana, komin dare aka kira shi kan magana harka ta tsaro, zai ɗauki waya kuma zai bakin ƙoƙarin shi. Haka mu ma ya umurce mu da wayoyin mu buɗe suke kowane lokaci kan hanyoyin da za mu taimaki al'umma. Only that dai Shi ita harka ta tsaro sai gwamnati, ko ba gaskiya ba, sai gwamnati.
Aka ambace ka a ma'aikaci na gwamnati, kuma a wani fanni aka ambace ka a ɗan kasuwa, wani ɓangare kuma manomi, a wani ɓangare kuma kai basarake ne. Za mu so mu ji ya aka yi ka zama basarake.
To, alhamdulillahi, ni na gaji sarauta wurin kakana ta Sarkin Fulani, wanda yake shi ɗa ne ga Ɗan Waire. To kuma sarautar ta Sarkin Fulani still ni wanda ya haife ni ba a kan shi take ba. So sarauta ta raya karkara, kowa ya san ma'anar raya karkara. Sarauta ta raya karkara sarauta ce wadda take da cike da tarihi, ta sai mutumin da yake yana taimakon al'umma, mutumin da ya san hanyoyin neman al'umma su kuma taimako, ko ta kuɗi ko ta aiki ko ta wani al'amari duka. So shi ne ya cancanta a bashi wannan sarauta. Alhamdulillahi, mai girma Sarkin Ruman Katsina ba tare ma da ni ya shawarce ni ba, kawai na ga takarda an bani raya karkaran Sarkin Ruma, kuma har yau ban ji ni wani wanda ya zo ba, duk hasadan mutum, ya ce mani ban cancanta ba da ainihin ita wannan sarauta zaman da ake ciki. Ni yanzu mu ba abin da ke tada mana hankali, Allah ya sani, sai rashin tsaron nan, talauci da yunwa da al'ummar mu ke ciki. So ni ina kira ga al'umma a duƙufa yin ainihin addu'o'i na musamman akan Allah ya ba mu zaman lafiya. In aka samu zaman lafiya, to magana arziki za ta dawo. In aka samu zaman lafiya, za a samu ilimi ingantacce. Aka samu zaman lafiya, to adalci zai tabbata a cikin al'umma, hassada za ta ragu. So ina kira ga al'ummarmu da Allah su yi ƙoƙari a ci gaba da addu'o'i, Allah ya ba mu zaman lafiya kuma ya raba mu da hassada duk inda take da izinin Allah. Ni bayani da zan ma al'umma, duk da dai ni ma na shiga fanni na siyasa, amma zan aje siyasa gehe guda in yi bayani. Ina kira ga al'umma su zanna su yi karatun ta natsu. Zaɓe na zuwa 2023. Su yi ƙoƙari su zaɓi mutanen kirki, su yi ƙoƙari su zaɓi mutane masu kishinsu, su yi ƙoƙari su zaɓi mutanen da za su iya nema musu abubuwa na more rayuwa, su yi ƙoƙari su yi tunani ƙwarai, su rage fadanci ga ainihin shugabanni na yanzu marasa adalci, tunda muna da shugabanni marasa adalci da dama. Sai mutum ya yi abu da bai dace a yaba mashi ba, sai a social media a yaba mashi. Sai mutum ya yi abu wanda yake bai kamata a yaba mashi ba, amma a hau social media don kwaɗayi ɗan abin da za a bashi kaɗan. So ni ina kira ga al'umma su yi ƙoƙari su nemi cancanta in sun zo zaɓen 2023. Shine kira na gare su.
Da masu faɗi a ji da kuma sarakuna na gargajiya, a menene tambihin ka gare su?
To, ni ina tambihi ga ainihin su ma wannan abubuwan da sun ishe su. In kana tare da shugabanni, particularly sarakuna na gargajiya, abin ya ishe su. Shi sanya muke ta ƙoƙari a kan abin da ya shahi kwanan nan, ai kuna labarin kwamiti ya zo don a samu a yi gyaran constitution. So mun yi ƙoƙari a sanya sarakunan gargajiya ya kasance suna da wani abu da za su yi a cikin maganar mulki na ƙasar shi kanshi. So da yawancin sarakunan gargajiyan nan, a kashi kusan 70 cikin 100, to za a ga adalai ne yawanci, kuma sun damu sun kula da talakawansu. So ni ina tambihi ga mutane da Allah, ƙungiyoyi da masu faɗa a ji su fito lalle su tabbatar da cewa tsarin mulki ya ba da wannan damai. In aka samu wannan damai, in Allah ya so ya da adalcin zai tabbata, kuma haka tsaro za ta tabbata. In ka duba a zamanin baya, ai ko Turawa da suka zo mu sun tadda mu da tsarin mulkinmu iri-iri. Muna da 'yan doka, muna da wanda suke wakiltar sojoji da 'yan doka, ga su nan dai, da ma'aji da ainihin masu mulkin da kuma masu ilimi, limamai haka da sauransu.
So ina in an samu kuskure, ai kamata a dawo baya a tsuba a gyara, ko ba haka ba? Sannan ana tunanin aka yi hakan za a samu nasara cikin hukuncin Allah.
To, a ƙarshe, ranka ya daɗe, a gidan talabijin na Hausa Bakwai TV daga Kamaru, wanda ke yaɗa shirye-shiryen shi a dukkanin Afirka, ya kawo maka ziyara. Me za ka ce ma wannan gidan TV?
To, tsakani ga Allah, ni nukan kalli gidan talabijin ɗinku. Ko jiya na kalli wasu 'yan shirye-shiryen ku jiya, kuma abubuwan suna burge ni. Kamaru kowa ya san ainihin Hausawa wurin ba masu yawa bane ba. So tsakani ga Allah an gatanta mutanen Kamaru, wanda yake mu sauran nafiya na Afirka mu ma mun shigo ciki baki ɗayanta. Kuma shirye-shiryensu yana burge ni, Allah ya sani, bakin gwargwado. So ina ƙara ainihin yi muku addu'a, Allah ya ƙara muku ƙwarin gwiwa, ya kasance kamar irin yadda kuke shiga lungu da saƙo na Najeriya, ta ku ci gaba da yin haka. Yau matsalolin nan na tsaro da suka dame mu, da Allah in an samu episode ko kuma an samu an yi wani abun nan, da Allah ku shiga wannan, kuma ku riƙa faɗakarwa ga al'umma ku game da tashar taku. Ba wai tashar ku, akwai sauran tashoshi wanda mutanen mu ke yawan kallo, so ku shiga nan ku yi talla. So da izinin Allah shi ma, saboda shi gidan talabijin da inda yake ko gidan rediyo ilmantarwa ne. Kallon shi, ka kalle shi, ka kalli program, an ilmantar da kai. So hakan aka yi tsakani ga Allah wata babbar sadaka ta.
Albishirinku masu kallonmu, kafin ku ce goro. A madadin mai gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Alhaji Abdullahi Sadau, da kuma jajirtaccen manajan shi na tarayyar Najeriya, wato Musbahu Abubakar. Muna jinjina tare da albishir ga al'ummar ƙasashen Afirka da ma wasu sassa na ƙasashen ƙetare kamar irin su Kano, Katsina, Daura, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Zaria birnin Zazzau, Borno, Adamawa, Taraba da kuma sauran jihohi na ƙasar Najeriya a ƙasashen ƙetare kamar irin su Kamaru, Ghana da kuma Jamhuriyar Nijar. Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma.
An ce tafiya maganin gari mai nisa ce.
Hausa Bakwai.
Asalin gona ya al'umma kuji kuya ce.
Hausa Bakwai.
Ai Hausa Bakwai tasha ta TV ta zarce.
Hausa Bakwai.
Haske ya billo ta ko'ina, ku tsaya ku ji maliya ce.
Haske ya bullo. Tashar ku Hausa Bakwai, ƙauye da gari mai daɗin kallo. Tauraruwar al'umma ta yi fice.
Ilmantarwa duka duniya yau sun gane.
Hausa Bakwai.
Wa'azantarwa idan ka kunna nan dai ne.
Hausa Bakwai.
A nishaɗantarwa na tashar gadaban ma ne.
Hausa Bakwai.
In dai kun gano ku kunna Hausa Bakwai, yau damar ku ce. Na zurfin ruwa mutane da na tsaya ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa. Ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin naka ne ɗan.